Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam mai tambaya yake cewa mutum ne yayi tafiya da niyyar zai kasaru, sai ya samu ana sallar jam'i, sallar isha'i. To malam, idan ya bi wannan sallar ya halatta ya ci gaba da kasarunsa, ko kuma bin wannan sallar tunda ya cika shi kenan ya rusa masa kasarunsa sai dai ya ci gaba da cikawa?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. In ya samu kasaru zai yi kasarunsa. Wato shi matafiyi in ya samu jam'i za a cika sallah, zai bi ne ya cika sallan, shi ya fi akan ya yi kasaru shi kaɗai. Idan kuma ya bi ɗin ya cika sallan bai rusa masa kasarunsa ba. Duk lokacin da zai sallah shi kaɗai ko ya samu jam'i masu yin kasaru zai iya kasarunsa. Haka Abdullahi bin Umar yake yi. Idan ya tafiya in ya samu jam'i za a cika sallah sai ya bi, in kuma kasarunsa zai yi shi kaɗai zai sallah sai ya kasarunsa. So da haka cika sallah sau ɗaya ko sau biyu ko sau nawa ma bai rusa maka kasarunka ba. In ka ga dama kai kasaru, in ka ga dama ka cika sallah.
Wannan kuma yake cewa malam assalamu alaikum. Ya ce malam shi ne ya sadu da mace amma ba ta yi jini sau uku ba, jini ɗaya ta yi kawai sai ya aure ta. Ya ce shin auren ya halatta?
To zinai da ita kenan. Shi zina istibra'i ake. Istibra'i zance mafi inganci jini ɗaya yana iya yi, domin masu cewa jini uku sun kwatanta shi da idda ne. Shi ko idda istibra'i ba idda ba ne. Manzon sama ya ce la tudawul amatu hatta tahida haidatan wala alhamilu hatta tadha hamla. Idan mace mai mutum ya sayi baiwa wani yana saduwa da ita, to shi bare sadu da ita ba sai ta yi haila sau ɗaya. Kaga istibra'i ne don a tabbatar cewa ba ta yi ciki ba. In tana da ciki kuma sai ta haifu. So da haka in an yi zina da mace ko mai aurenta ne zina da ita ko wani daban, sau ɗaya za ta yi al'ada. In ta yi sau ɗaya an tabbatar cewa babu ciki, za su iya yin auren su, ba sai ta al'ada sau uku.
Ya ce malam mutum ne ya wato aka yi sharaɗi da shi ya auri 'yar shi'a da sharaɗin cewa za ta dinga zuwa wajen ibadarsu da daddare. To daga baya sai ya ki cika wannan sharaɗin, abin sai ya zama rigima tsakanin sa da iyayenta. Shin malam wannan sharaɗin ma yana kansa sai ya cika, ko kuma dai kawai tun da ya ga sharaɗi ne wanda ya sa wanda ba na alkhairi ba kawai shikenan ba zai cika shi ba?
To sharaɗi ana cika shi ne idan bai saba wa alqur'ani da sunna ba. Kullu shar'in laysa fi kitabillahi fa huwa batil. Duk shar'in da ya saba wa shari'a ɓacecce ne. Saboda haka sharaɗin cewa matarka sai ta je taron yan shi'a, me ake faɗa wurin shi'a? Zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake da wasu abubuwa da suka saba wa shari'a. Saboda haka wannan sharaɗin ba dole ka cika shi ba, bai kamata ma ka cika shi ba.
Wanda ke cewa malam a satin da ya wuce ko kuma a karatukan da suka wuce akwai bayanin da kai cewa akan rashin halaccin ciniki wanda ya shafi kare ko alade da ire-irensu. Ya ce tambaya a nan malam shine, an ce mala'ikun rahama ba su shiga gidan da aka ajiye kare, malam haka ne? An ce an halatta riƙe karnukan farauta, gadi ko kiwo. To yanzu malam gidajen da suke tare da irin waɗannan karnukan su ma sun shiga cikin wannan inda mala'iku ba sa shiga ɗin? Sannan daga ƙarshe yake cewa malam shin ya halatta mu da muke da gidaje a bayan gari kullum muna fama da barayi dare da rana mu ajiye karnuka don wannan gadi ɗin?
To mene farkon tambaya ma na wani? Mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da akwai kare ko sura. Hadisi ne ingantacce. Mala'iku ba sa shiga gidan da akwai kare ko akwai gunki a ciki, shine ma'anan sura ɗin kenan. Manzala sa sama ya yi magana da mala'ika Jibril zai zo masa wata rana, sai bai zo wannan ranan ba. Shikenan sai suka haɗu daga baya sai suka yi magana, sai ce na ita jiran ka baka zo ba. Ce eh, abun da yasa ban zo ba akwai kare ne a ɗakin ka. A sai Hassan ya ɗauko ni ɗan ƙaramin kare ya shigar da shi ɗakin maza sama bai sani ba. Ya ce akwai kare ne a ɗakin ka shi yasa ban shiga ba. Mu mala'iku ba ma shiga gidan da akwai kare ko gunki. So da haka gidan da akwai kare mala'ikun rahama, mala'iku ma ba sa shiga, don mala'iku ba za mu ce mala'ikun azaba ko rahama ba, duk mala'iku. Sannan sai menene? Sai karnukan da aka ba da izini a riƙe su, kamar na farauta, na kiwo, na gadi. Su kuma mala'ikun rahama na shiga ko ba za su shiga ba? To wannan ba mu samu hadisi da ya ce mala'ikun rahama za su shiga ko ba za su shiga ba. Amma dai tun da shari'a ta ce za ka iya mallakan su, to ya nuna cewa ba matsala ba ne mallakan su ɗin.
In dai za ta baka izini ka shiga, kila ba matsala ba ne mallakan su din, amma mala'iku za su shiga ba su shiga ba, wallahu alam. Kamar yadda aka yi saɓani a wajen sayan su, mun ce haramun ne a sai da kare ko a saya. To sai zamana kuma kana buƙatan kare na kiwo ko kare na gadi ko kare na farauta, to ya za ka yi? Ya halatta ka saya ko kuma sai dai in kyauta aka baka? To wannan akwai saɓani a tsakanin malamai. Wasu suka ce ai tunda aka ce an maka izini ka mallaka ya halatta ka saya. Wasu kuma suka ce a'a, tunda aka haramta cin kuɗin kare, aka haramta sai da shi, to ko da wannan ɗin ma bai halatta ba, domin ai akwai hanyar da zaka iya mallakansa ta kyauta, a ɗauki ɗan karen a baka kyautansa, za a iya maka wannan. Saboda haka ba suka ce bai halatta ba. A mazhabar malikiya ma akwai saɓani, amma abun nan karen kiwo sun ce ya halatta a saye shi, sauran karnuka kuma aka yi saɓani. Ina tamanin za mu iso karatun a wannan littafin na Tuhfatul Hukkam, abun da ya shafi Kitabul Buyu, wato babin ciniki. Yace wattafaqu anna kilabal mashiya yajuzu bai'uhu ka kalbil badiya wa indahum qawlani fi ibtiya'i kilab al-isdiyadi was-sibai. Wato duk malikiya sun ittifaqi cewa karen da zai kiwo ya halatta a sai da shi, ya halatta a sai da shi. Haka nan kalbul badiya ya halatta a saye shi, wato karen da yake gadi a bayan gari a ƙauyuka a jeji, shi ma ya halatta a saye shi. Amma sai suka yi saɓani a wajen abun nan kare wanda yake farauta. Kare na farauta ya halatta a saye shi ko bai halatta ba. Wannan wasu malamai suka ce ya halatta, suka ce bai halatta ba. Abun da ya fi mutum yana da buƙatan wannan na lalura ya nemi na kyauta domin fita daga saɓani, tunda hadisi ya hana a saya, duk da cewa hadisi ya ba da izinin za a iya mallakansa. Sai tambayarsa ta ƙarshe, su da suke bayan gari a barayi suka addabe su, ya halatta su aje kare in dai gidanka a bayan gari ne? Dama abin da ake nufi da badiya shine can jeji, can gida, can gida, can gida. To su ne suke mallakan kare don gadi, ko dai gadi barayi kar su zo musu, ko kuma dabbobinsu kada wata dabba ta zo ta cinye dabbobinsu, sai aka halatta musu. Idan gidanka yana bayan gari ta inda babu tsaro har sai ka mallaki kare, to ya halatta ka mallaki karen da zai tsare maka gidanka. Amma kar ka dogara da wannan kare. Mun karanta a Kitabut Tauhid, kada barayi su zo kare su yi ta haushi su yi kansu su gudu, ka zo kana cewa ba don karen nan ba jiya da barayi sun shiga gidana. In kai haka sai ya taba maka tauhidinka. Ba don Allah ya kare ba, akwai kuma akwai kare, da barayi sun shiga gidan. Kaga Allah shine ya kare, karen kawai sababi ne. Sai ka kula da wannan. Amma cikin gari ba yadda a riƙe kare ba. Za ka shiga gidanka ka kulle, ga makwabta suna ji, ko har ya kawo maka makwabta za su ji. To wannan ba za ka riƙe kare ba ka ce wai a matsayin mai gadi. Ka yi katanga, ka sa kwalba ko wayoyi, ka kulle gidanka, ka karanta ayatul kursu da addu'o'i, ka kulle gidanka, domin cutarwansa ya fi amfaninsa yawa. Manzon sama ya ce man iktana kalban illa kalba saidin naqasa min ajrihi kullu yawmin qiratani. Duk wanda ya riƙe wani kare ba karen farauta ba, to kowace rana ana yanke masa ladansa kaman qiradi guda biyu. Saboda kana lada kare na cinyewa, ba wani lalura a cikin gari. Manyan garuruwa da muke zaune na cewa sai kai wani wai wani kare mai gadin ka. To wanda ba su da kare mai cinye su? Gida nawa ne ba kare, me ya cinye su? Me ya faru da su? Yawa, in kuma barayin barayi ne na gaske, kana tamanin karen ka zai hana ni? Ai karen da su harbe kawai su shiga, suna harbe mai gadi ma ballanta na kare. Saboda haka in har barayin ne wanda suke da shiri, ka tabbata karen ka bai zai yi amfani ba, za su iya harbe shi su shiga kuma su yi abin da za su yi. Amma kariya ta Ubangiji ta ala ita ake nema. Wiqayatullahi khairun min mudha'afatin min ad-duru'i wa min ali min al-udami. Kariyan Allah ya fi sulke, ya fi kattin duwatsu da zaka kare kanka da su, ya fi kare da komai. Ka nemi kariyan Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Wanda ke cewa assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya saka wa malam da a gidan aljannar Firdausi, amin. Ya ce malam, tambaya na shine menene hukuncin mai da muke shafawa ko matayenmu ke shafawa? Yawancinsu idan ka duba wajen ingredient, abubuwan da aka hada shi kenan nasu, zaka ga akwai mahaɗin alcohol a ciki, hatta wasu ƙananan mamma kamar Vaseline ana samun wannan. Ya ce malam, menene fatawa akan wannan?
Fatawa shine ba haramun ba ne. Alcohol sinadari ne na haɗa giya, ba shine giyan ba. Idan giyan ne aka zo aka sa a ciki aka dagula man da shi, sai a ce an sa najasa. Amma abu ne turarurrukan mu da yawa akwai wanda akwai alcohol a ciki, kuma ba matsala don ka fesa. Misali yanzu giya ana yin ta dawa, jaddawa. To sai ka ce to me hukuncin cin jaddawa? Ai jaddawa ba giya, ko tuwon jaddawa kaga ana yin burkutu da ita, ana yin giya da ita. To kaga kenan sai in abun ya zama giya ne ya zama haramun. In bai zama giya ba kuma yana nan a matsayin sinadarinsa ko abun haɗa giya, amma kuma ba giyan ba ne. Inabi ana giya da shi, amma kuma ana cin inabi. Haka nan sauran abubuwa su dibino, dibino ma ana giya da ita. Sai ka ce to yanzu ya halatta na ci dibino? Ai bai zama giyan ba tukunna, sai ya zama giyan ne yake zama haram. To masu wanda suka aiko addu'o'i, Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi. Mu ma Ubangiji ta Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.